Aikin hajji ya kusa, za ka ga yanzu mutane suna ta dawowa da ruwan Zamzam saboda an ce musu yana maganin kowane ciwo. Haka hadisi ya ce. To bari in gaya maka gaskiya, shi ruwan Zamzam ruwa ne kawai mai maganin kishirwa. In kana so ka sai maganin kishirwa, ka saye shi a matsayin maganin kishirwa. Amma wannan labarin hadisin, idan ka gaskata wannan hadisin, to ina tabbatar maka ka jefa kanka goran da babu hashi. Kuma hadisin a rubuce ne kawai yake aiki, amma duniya su ma sun karyata abin, saboda a Makka akwai asibiti ko babu? To ai ga ruwan Zamzam, inda da gaske annabi ne ya faɗi ya ce yana maganin komi, dan cewa suka yi ma'u Zamzam lima shuriba lah. Wai shi ruwan Zamzam yana maganin kowane ciwo da ka sha da niyyar shi. Yana nan a cikin Ibnu Majah, hadisi na 362, suka ce ma'u Zamzam lima shuriba lah. Shi za kaga da an je aiki haji za ga kowa sun koma yan garuwa, za ga mutum kawai da ɗauko ruwa yana yawo da su.
Rage kima musulunci ne.
Kuma yanzu tambayar da zan yi shi, yanzu sai aka samu wani wanda ba musulmi ba ya zo ya ce to bari ya zo ya gwada, yana da ciwo kawai sai ya sha ruwan Zamzam tunda an ce yana maganin komi, sai ya ji bai warke ba. Shin Ibnu Majah da ya ruwaito hadisin zai karyata ko so kake karyata manzon Allah? Shi nake so ai ku gane, ya kamata ku gane su masu rubutu suke yin ƙarya. Yanzu inda annabi ya faɗi wannan abun, wallahi ba da za a yi asibiti a duniya. To kuma yanzu duk wani ahli suna da ya tsallake ruwan Zamzam ya je asibiti ya karyata hadisi. Dan ga ya rubuce an ce yana maganin komi. Abubuwa uku ne suka ce yana maganin komi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka shiryar da mu tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya ka ba mu ikon ƙaurace mata. Ɗan uwa, kun saurari abin da wannan fasiki mujrimi makiri ya faɗa akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma irin isgilanci da ya yi wa maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yi ne da nufin ya bakanta mana, domin ya san cewa idan ya haka to zai taɓa mana zuciyarmu. Domin ya za a ce dukkanin al'umma kowa yana da dama ya yi magana, kuma a ce manzon Allah ba shi da dama ya yi magana? Ka hana annabi magana, ka kore maganar annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na ɗan adam mai magana. Ya yi magana ka Musa, ya yi magana ka ƙaryata, don mu ka bakanta mana. To ka sani cewa ko da mun ji zafi lokacin da kake ɓata maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu muna ɗaukan wannan ɗin a matsayin wata daraja muke samu a wajen Allah. Ba za mu ji ɓacin rai a cikin zuciyarmu ba lokacin da kake zagin hadisan manzo Allah, kake cin mutuncin hadisan manzo Allah, face Allah ya mana sakayya kan wannan raɗaɗi da ƙuna da muke ji a cikin zuciyarmu. Amma kuma za mu ci gaba da bibiyar ka wajen mayar maka da raddi kan abin da kake yi. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, inna kafainakal mustahzi'in, lallai mu mun isar maka ga waɗanda suke maka isgilanci. Insha Allahu wannan da'awa taka na zagin annabi da ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba za ka yi nasara ba. Wasu da yawa sun ɗauki salo irin naka, Ubangiji ya karya su. Wannan magana da ya yanzu yayi ne akan ruwan Zamzam. Wato yana cewa ruwan Zamzam ɗin nan da aka ce, wato wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'u Zamzam lima shuriba minhu, wato ko lima shuriba wato lahu, shi ruwan Zamzam wato duk abin da ka sha don shi Allah zai warkar da kai daga wannan abin. Don haka sai yake inkarin wannan hadisi, yake Musa wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin ma'aunin da ya auna ko abin da ya dogara da shi wajen karyata wannan hadisin, dukkaninsu molanka ne, dukkaninsu tunani ne da baya wuce tunani irin na kafirai tun na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa da abu kaza kaza ne to da me yasa muka ga kaza, da abu kaza kaza ne da kaza sai kasance. Wai abin da ya dogara da shi shine me yasa ake gina asibitoci a Saudiya kuma ga ruwan Zamzam? Da sun yi da cewa ruwan Zamzam din na magani ne kamar yadda suka ce annabi ya faɗa, to da ba a gina asibitoci ba a Saudiya. Wannan shine abin da ya dogara da shi. Sannan abin da ya dogara da shi na biyu, wai yake cewa yanzu idan wani kafiri ya ce zai zo ya gwada, sannan ya sha ruwan Zamzam akan wata cuta da take damunsa bai warke ba, yanzu wa za a kareta? Ibn Majah za a kareta ko annabi za a kareta? To waɗannan dai su ne ƙwararan hujjoji da ya dogara da su wajen rushe wannan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan hujjarsa ta uku kuma ita ce ka'idar da suka ginu akai cewa duk wani labari da ba a cikin Alƙur'ani yake ba, to wannan labarin ƙarya ne, wannan labarin babu shi, wannan labarin ƙanzon kurege ne. To za mu duba zuwa ga waɗannan hujjojin nashi, mu yi duba zuwa ga waɗannan abubuwa da ya dogara da su guda uku, dukkaninsu mu rushe su.
Sannan kuma za mu rushe su ne da Alkur'ani da yake ikirarin cewa ya yi imani da shi, wanda mu a wajenmu Masussuka ba musulmi ba ne. Hasali ma mune masa kallo irin fastocin arewan nan ne wanda ya yi kundun bala ya shigo addinin musulunci da rigar musulunci don ya batar da musulmai. Wallahi irin kallon da muke masa kenan. Amma babu laifi, kuma muna yin haka ne don mu kuɓutar da wanda yake ƙoƙarin halakar da su. Muna yin haka ne don mu yi ƙoƙari mu bayyana abin da yake na gaskiya, kada ranar gobe alkiyama Allah ya zarge mu akan cewa mun ga ana wasa da addininsa mun yi shiru. Dalilinsa na farko ya ce, me yasa ake gina asibitoci? Da cewa ruwan Zamzam tabbas magani ne, to me yasa ake gina asibitoci a Saudiya? Wannan shashanci ne. Annabin sallallahu alaihi wasallam, annabin nan da ka dogara da shi ka kafa hujja ka kawo maganarsa cewa manzon Allah ya ce ruwan Zamzam magani ne ga dukkanin abin da aka sha ko ga dukkanin cutar da aka sha dan shi. Shine kuma ya ce da muli kulli da'in dawa, ga kowane cuta akwai magani, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba wato bai sani ba. Shine ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam, nuni ga cewa ana iya samun magani, ana iya samun waraka daga abu kaza, sannan kuma ana iya samun waraka daga abu kaza. Wato Allah bai sanya samun waraka daga wani abu guda ɗaya ba da za a ce idan babu shi to ba za a warke ba daga cuta. A idan kaga an gina wato asibitoci domin a yi aiki da abin da manzon Allah ya faɗa cewa li kulli dawa, ga kowace cuta akwai magani. Idan kaga ana ba da ruwan Zamzam, to ana aiki ne da abin da manzon Allah ya faɗa cewa ruwan Zamzam magani ne ga dukkanin cutar da aka sha dan shi. To wannan kalas kenan. Sannan a cikin Alkur'ani mai girma ba za mu maka ilzami mu auna maka da irin ma'aunin da kake so a auna maka. Idan wannan shine ma'aunin da ka dogara da shi wajen kafircewa maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata kuma ka sake amfani da wannan ma'aunin wajen ƙaryata Alkur'ani mai girma. Allah ya faɗa cikin suratul Nahl: wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhizi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rshun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki zulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nasi inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkaruna. Allah ya faɗa cikin wannan aya cewa Ubangijinka yayi wahayi zuwa ga ƙudan zuma cewa ki riƙi duwatsu a matsayin gida, sannan kuma da bishiyoyi ki riƙe su a matsayin gida, wa mimma ya'rushuna, da kuma abin da suke ginawa. Sai Ubangiji ce summa kuli min kulli thamarati, sannan ki ci daga dukkanin 'ya'yan itatuwa, fasluki subula rabbiki dhulula, ki bi ki shiga tafarkin ubangijinki a wadace, a hore, a yalwace. Sai Allah ce yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu, yana fita daga cikin wannan kudan zuma wani abin sha mai launi daban-daban. Wannan abin sha sai Allah ya ce fihi shifa'un linnasi, waraka ne ga mutane. Ruwan zuma waraka ne ga mutane, in ji Alƙur'ani mai girma. To ba za mu auna maka da wancan ma'aunin da ka auna wancan hadisin. Yanzu idan aka samu mutumin da yake ba musulmi ba yana fama da ciwon ciki ko yana fama da ciwon kai ko zazzaɓi ko wata irin cuta, sai ya ɗauki ruwan zuma ya sha don ya karanta wannan hadisi, sai ya zamanto bai warke ba. To yanzu sai mu karyata Alƙur'ani kenan. To amma ma'auni irin naka sai ka karyata Alƙur'anin ai, tunda da wannan ma'aunin wato ka karyata hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to da wannan ma'aunin kuma sai ka karyata Alƙur'ani mai girma. Ya kamata ka gane yanzu al'umman musulmi kar suke suna gane duk wani dasisa da barna da makirci da kake son ka dasa a cikin zukatansu. Kuma Allah ba zai barka ka ci karanka ba babbaka ba, sai ya samar da wasu matasa insha Allahu suna kore dukkanin abin da kake ƙoƙarin ka shigar da shi cikin musulunci na shubuha da barna don ka halakar da su. Mu tafi misali na biyu cikin Qur'ani mai girma. Ubangiji ya faɗa ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Wannan ya nuna mana cewa duk wata mas'ala da ka shiga na rashin lafiya ko cuta ko talauci ko wani abu, ka roƙi Ubangiji Allah zai yaye maka. To amma kuma muna gani da idanunmu mutane da dama suna gadon asibiti suna roƙon Ubangiji ba su lafiya, danginsu da suke jinya a kansu suna roƙon Ubangiji ya ba wa 'yan uwansu lafiya. Bayan duk an gama addu'o'in kuma sai Ubangiji ya karɓi rayuwarsu. Shikenan sai mu karyata Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma da wannan ma'aunin naka sai mu ci a ƙur'anance ya nuna cewa haramun ne a gina asibitoci. Duk asibitin da aka gina ake ba da magani da ba ruwan zuma ba, To wannan asibitin ya kamata a rushe shi, ya saba wa Alkur'ani mai girma. Kamar yadda ka ce ya kamata a rufe asibitoci da suke Saudiya su dogara da Zamzam saboda Zamzam ya zo cikin hadisi, to ya kamata kuma sai a ce a rufe asibitoci, a rufe asibitocin da ba sa ba da wato ruwan zuma, saboda gashi Ubangiji ya ce fihi shifa'un linnas, a ciki akwai waraka ga mutane. Da haka in ka nema waraka a wani waje da ba a cikin ruwan zuma ba, shikenan ka saba Alkur'ani. A daƙiƙanci irin naka da jahilci irin naka da toshewar ƙwaƙwalwa da toshewar basira irin taka. Sannan abin da ka dogara da shi wanda yake shine dama shahararre, shine abin da kowa ya san ku akai, shine dukkan wani labari da ba a cikin Alkur'ani yake ba, da wannan labarin abin karyatawa ne. Wannan shine ma'auninku, gama garin ma'auninku kenan wanda kowa ya san ku da shi. To idan muka ɗauki wannan ma'aunin naku wanda dukkanin ku kuka yi ittifaki a kai, to fa a wannan ma'aunin naku za mu iya cewa ubanka da uwarka ba su ne iyayenka ba, tunda babu inda ya tabbata cikin Ƙur'ani ko yazo a cikin Alƙur'ani cewa su suka haife ka. Kai ma labari ka samu, labari ka ji cewa babanka shine babanka, mahaifiyarka ita ce mahaifiyarka, kuma ka gaskata wannan labarin, kuma babu shi a cikin Alƙur'ani. Da haka kai ma kaga sai mu auna ka da irin wannan ma'aunin kenan. Abinda Ƙur'ani ya shiryar da mu shine dukkan wani labari ana iya auna shi a gane ingancinsa da rashin ingancinsa. Wannan labarin an jingina shi zuwa ga annabi ko ba a jingina shi zuwa ga annabi ba, ana iya bin diddigi don a tabbatar da labarin haka ne ko ba haka ba. Ƙur'ani ya yi mana ishara zuwa ga wannan. Alhuda-huda ya kawo labari wa Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman ya ce sananzur a sadaqta am kunta minal kadhibina. Da sannu za mu yi duba, za mu auna maganarka, shin kayi gaskiya ko dai ƙarya kake. A ce kaga kowane irin labari yana iya ɗaukan gaskiya, yana iya ɗaukan ƙarya. To amma kai a irin gurɓacewar tunani irin taka da irin dasisa da makirci da kake wa addinin musulunci, sai ka rushe gaskatuwar kowane irin labari in banda Ƙur'ani mai girma, wanda in aka bibiye ka kuma ana fahimtar kuma kana warware Alƙur'ani. Ubangiji ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari ku bi diddigi. To kishiyar wannan shine idan adali ya zo muku da labari ku karɓa, ba sai kun bi diddigi ba. Ashe kaga labari wanda ba a cikin Qur'ani yake ba yana iya zamantowa mai kyau. Isa Allah ya ce Allahu nazzala ko anzala ahsanal hadithi kitaban, ahsanal hadisi, ahsan kaga mafi kyawun labari. Ashe kaga akwai labari mai kyau, akwai labari mafi kyau. Labari mafi kyau shine Qur'ani mai girma. Duk wani labari da ba a cikin Qur'ani yake ba kuma ya zama da gaske labarin gaskiya ne, to sunan shi labari mai kyau, kamar da Qur'ani ya ishara zuwa gare shi. To amma da yake kai halakakke ne, baka da rabo na duniya, baka da rabo na alkiyama, don haka kake ɗaukan Alkur'ani kake daddatsa shi, kake gaggatsa shi yadda kake so da manufar ka halakar da mutane. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya fi ƙarfinka, kuma Allah ba zai baka nasara ba. Ubangiji subhanahu wata'ala zai kunyata ka. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.